Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye. Kuma kamar yadda muka saba, mun zo muku da hanya mafi sauƙi da ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah yau za mu yi magana ne akan masu fama da matsalolin ciwon hanta, ma'ana hepatitis. Ga wani sinadari wanda insha Allah in dai kun yi amfani da shi zai taimaka muku a magance wannan matsalolin. Wanda shi wannan sinadari idan an yi amfani da shi, ba wai zai zama na da mutum ya yi amfani da shi zai zama na ya warke daga wannan matsala ɗin ba. A'a, idan mutum ya yi amfani da shi zai zama na matsalolin da suke da masu irin yanayin ciwon jiki da kuma matsaloli da masu ciwon hanta suke fama da shi, zai zama na mutum ya samu sauƙi a wannan matsala ɗin. Ba wai da kayi amfani da wannan sinadari da ka je an gwada za a ce ai babu ba. A'a, zai zama na a hankali a hankali ciwon da masu ciwon hanta suke ji, ma'ana zai zama na ya suna samun sauƙin shi akai akai, za su ga suna samun sauƙi a wannan ciwuka ba tare da har ya kai ga dai cewa duk sun daina jin wani ciwo tas a jikinsu. So zai zama na sun samu sauƙi a wannan matsala ɗin, domin akwai hepatitis A, akwai hepatitis B. To duk wanda suke fama da irin wannan matsalar, to in suna amfani da wannan sinadari da mu faɗa, to zai zama na sun samu sauƙi a wannan matsala ɗin. Zai zama na irin ciwukan da suke ji sun samu sauƙin su. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. To insha Allah, kamar yadda muke magana a wanda suke fama da matsalolin ciwon hanta, ga wannan sinadarin da za su ke amfani da shi, wanda in dai suna amfani da shi to da yardan Allah za su dinga samun sauƙi a wannan matsala ɗin. Yadda ko za a yi shine za a nemi wata ciyawa da ake ce mata lemon grass. Tana nan ana sai da ita a Islamic Center ko kuma a wajen masu sai da kayan shayi. Idan mutum ya je ce a bashi lemon grass, za a bashi, zai ga ciyawa ce da take da ƙamshi sosai. To wannan ciyawar ita mutum zai zo yana tafasawa yana shan ta akai-akai kamar shayi. Ma'ana wannan ciyawar mutum zai ke sha, zai ke iya zuba zuma a cikinta. Idan mutum ya zuba zuma, saboda shi ma zuma kan shi magani ne. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce zuma idan an sha ta tana magance matsaloli 77 a jikin mutum, kuma tana da tasiri sosai a matsaloli daban-daban. Tunda an ce 77, kaga baka san ma wanne iri ba da wanne iri aka faɗa. Kuma ka san dai duk jikin